Labarin wasu gidan sirikan aljanu. Ɗanjuma, wani matashi daga birni, ya yanke shawarar komawa wani ƙauye domin samun nutsuwa. Ɗanjuma ya isa wani tsohon gida babba a bakin daji. Tun daga ranar farko da ya shiga, yana jin kamar ba shi kaɗai yake zaune a cikin wannan gida ba. Da dare ya yi, Ɗanjuma yana jin muryoyi sama-sama a cikin gidan. Amma duk lokacin da Ɗanjuma ya fita bincike cikin gidan, sai ya ga ba kowa ba komai. Yana tambayar maƙota game da gidan, amma kuma duk maƙwabcin da ya tambaya game da gidan, sai maƙwabcin ya shiru, daga nan ba zai ƙara mai magana ba. Wata rana Ɗanjuma ya tsinci wata tsohuwar takarda ɗakin da bai taɓa shiga ba. Takardar na ɗauke ne da gargaɗi. Idan har ka sake ka karanta wannan takardar, to ka fita daga nan gidan kafin kwana na 7. Wani tsoho ya zo daga ƙauye domin gargaɗin Ɗanjuma. Gidan nan yana da abubuwan tarihi na ban tsoro. A shekarun baya wani bawan Allah ya ɓace a wannan gidan. Kuma tun daga wannan lokacin abubuwa suka fara faruwa a cikin wannan gida. Ɗanjuma wata rana ya yi mafarki yana tafiya a cikin duhu. Sai ya ji ƙofa, wata murya tana fitowa daga cikinta tana cewa, "Daga nan ne za ka gano gaskiya." Ɗanjuma ya tashi daga bacci, sai yana kewaye-kewayensa, sai ya ga wannan ƙofa a cikin wannan gida. Ashe da gaske ne ƙofar da akwai ƙofar. Ya buɗe wannan ƙofa, sai ya tarar da wani ɗaki wanda ba a yin amfani da shi. A ciki da akwai wasu hotuna gami da mutum wanda aka ce ya ɓace na tsawon shekaru. Amma da akwai wani abu wanda ya ja hankalinsa. Ya ga wani madubi mai matuƙar girma. Ɗanjuma ya kalli madubin, kwatsam sai ya ga wani mutumi yana kallonsa daga cikin madubin. Mutumin yana kama da shi sosai. Amma kafin ya fahimci komai aka janyo shi daga cikin madubin. Da safe gidan ya zama kamar babu kowa a cikin shi. Ɗanjuma ya ɓace a cikin gidan kamar sauran mutanen da suka zauna a cikin gidan a baya. To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labarin. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kuma danna mana like, sannan ku yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo muku. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Post.